ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. هذه الوجوه الأربعة من إيجازه بينة لا نزاع فيها ولا مرية.
Yace hadhihi wujuhul arba'atu, wannan fuskoki guda huɗu da ya faɗa, wasu ta'alif na Qur'ani da kuma an-nazm wal usulub na Qur'ani da al-ikhbaru anil mughayyibat da kuma ikhbar al-qurun salifa, su ne fuskoki guda huɗu. Domin ijazi yana cin ijaz gagar koyon Qur'ani bayyana a fili take, la niza'a fiha, babu musu a ciki, wala miryata, kuma babu kokonto.
ومن الوجوه البينة في إيجازه من غير هذه الوجوه آي وردت.
Wato ƙadiyya ta faru, Qur'ani gaje da su akan wannan.
وإعلامهم أنهم لا يفعلونها.
Da kuma sanar da su cewa su ba za su iya aiwatar da ita ba ko aikata ba.
فما فعلوا.
Ko ba su aikata ɗin ba.
ولا قدروا على ذلك.
Kuma ba su samu iko akan haka ba.
كقوله اليهود.
Kamar faɗar da Ubangiji ya ga Yahudawa baya ɗaya, amma ta gajiyar da su.
قال أبو إسحاق الزجاج في هذه الآية أعظم حجة.
أعظم hujjati. Abu Ishaq az-Zajjaj ya ce a cikin wannan ayar akwai أعظم hujjati, mafi girman hujja.
وأظهر دلالة.
Da kuma mafi bayyanar dalili.
على صحة
الرسالة, a bisa ingancin manzancin Annabi alaihi salam.
لأنه قال لهم.
Domin ya ce da su:
فتمنوا الموت.
Ku yi burin mutuwa.
وأعلمهم أنهم لن يتمنوه
Lan yatamannahu abadan, kuma ya sanar da su cewa lan yatamannahu abadan, ba za su taɓa burinta ba har abada.
فلم يتمنه واحد منهم.
Kuma ba samu mutum ɗaya daga cikinsu ba da ya yi burin mutuwa.
وعن النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يقولها رجل منهم إلا غص بريقه.
Annabi mai tsira da amincin Allah ce, na rantse da Allah wanda raina yake ƙudurarsa, la yaquluha rajulun minhum, mutum ɗaya daga cikinsu ba zai faɗe ta ba, illa gussa biriqihi, sai an shaƙe shi da yawun bakinsa. Kuma yawun bakinsa zai kashe shi.
يعني يعني
Ya mutu makana, a gurin zai mutu, ba zai ɗaga ba, ko taku ba zai sake ba. To sai ina wanda ya taɓa yi da an gama da su. Ya ce lan yatamannahu abada. Wata kuma aya ce wala yatamannahu abada. Taɓa yi ba.
صرفهم الله عن
An tamanni, Allah ya juyar da su ga wurin burinta.
وزج عنهم.
Kuma ya tsoratar da su.
ليظهره
Liyuzhira sidqa rasulihi, don ya bayyana gaskiyar manzansa alaihi salatu wassalam.
وصحة
ما uhiya ilaihi, kuma ingancin abin da aka yi masa wahayi.
إذ لم يتمنه أحد منهم.
Domin ba wani ɗaya daga cikinsu da ya taɓa burinta.
وكانوا على تكذيبه أحرص.
A harasa. Su sun kasance a bisa ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a harasa, sun fi kowa buri kuma da kuma kwaɗayin haka.
لو قدروا.
Da sun samu iko.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Lakin Allah ya fa'alu ma yuridu. Sai dai Ubangiji yana yin abin da ya so ne.
ظهرت بذلك معجزته.
Sai kuma mu'jizarsa sai ta bayyana da wannan.
وبانت
hujjatu, hujjarsa kuma ta fito balo-balo ana gani.
وقال أبو محمد الأسيري.
Abu Muhammad al-Asiri ya ce:
من أعجب أمرهم أنه لا يوجد منهم جماعة ولا واحد من يوم أمر الله بذلك نبيه يقدم عليه
yuqdimu alayhi la yujibu ilayhi. Yace yana cikin abin mamakin al'amuransu ba a taɓa samun wato minhum jama'atu, jama'a daga cikinsu ba a tankule, wala wahidun, ko mutum ɗaya a cikinsu, min yawmi amara Allah bi zalika nabiyahu, tun daga ranar da Allah ya umarci annabinsa da wannan, ba a samu wata jama'a ko mutum ɗaya ba ya kadimu alaihi, da ya wato ya karambani ya shiga gaba ya ce zai yi wannan abun, wala ya jibu ilaihi, ko ya amsa, ba taɓa samu ba.
وهذا موجود مشاهد.
Wannan mawjudinsa samamme ne, mushahadu, kuma abun gani.
أن يمتهن.
Liman arada an yamtahina minhu, ga wanda ya so ya jarraba shi daga ciki. Na faɗa wa malam fa'ida nan namu lokacin da Yahudawa da sauransu ana ciniki a kantin Kwari, ya je sai atamfa, ana ta ciniki hada-hada, sai ya biya shi kuɗin. Ya biya shi kuɗin, ya ɗauko atamfa ya ba shi, kuma sai ya ruɗe zai tafi, sai ce baka bani kuɗi ba. Sai ce na baka, ka saka cikin kuɗi. Sai karce na ce bai shiga. To riƙe fa'ida yana zuwa yana karatu ya sani, ya ce to in ban baka ba ka ce ka yi burin ka mutu. Ya ce ya gara baka kayan kantin nan gaba da kai tafi wannan. Gara duk kayan kantin da ka kwashe. Haka ya haƙura ya tafi, ya aka yi tafi bai iya ba. Fa'ida na wannan Allah ji kansa. Kazalika ayatul mubahalati min hadha al-ma'ana. Hakanan aya ta mubahala wacce za a yi fito na fito a yi tsinene ne, ita ma tana cikin wannan ma'ana.
من هذا المعنى.
A cikin wannan ma'anar. Asaqifatu Najrana, lokacin da manya-manyan malaman wato Nasara na birnin Najrana suka zo gurin Annabi alaihi salam, hawa hawa suka zo, wajen hawa biyar ne. Wato a haɗe sai sun zo da yawa, sun kai su 400. To amma akwai shugabannin addini a ciki guda kaza, akwai shugabannin siyasa guda kaza, akwai 'yan kasuwa masu faɗa a ji guda kaza, akwai sojoji guda kaza. To wa'annan su ne suka jagoranci wancan tawagar. Gida. To suka zo aka tattauna, alayhi salam ya kawo musu ayar abinda inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Bayan sun kwana suka ce ba su yadda ba. To shine sai ce to a fito. Allah ya kawo aya faman hajjaka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum, har zuwa summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibina. To ya ce to sai ku fito ayi. Ya kuma zo da Nana Fadima radiyallahu anha da Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein da Sayyidina Ali, ce to ni ga nawa ahalin.
وأبوا الإسلام.
Sai suka ƙi karɓar musulunci.
وأنا
Fa anzala Allah ta'ala alaihi
تعالى عليه آية
tar mubahalati bi qawlihi.
قوله.
Sai Ubangiji ya saukar da ayar mubahala da faɗarsa.
فمن حاجك فيه
fihi ayata.
فمن امتنعوا منها.
Famtana minha. Sai suka hannu, ba sai da sun yi ba.
ورضوا
Bi ada'il jizyati, sai suka yadda za su ba da jizya, sai a yanka musu abin da za a yi, shine aka yanka musu hulla. Mala ana qauman nabiyun, ba annabin da ya taɓa mula'ana, wato yi wannan mubahalar da wata jama'a da ɗai. Wannan jama'ar fa baƙe kabiruhum wala sagiruhum, babban su da ƙaramin su iragu duk sai sun kare. Sai ki suka shi suka ce maza a zan yadda a ɗora musu jizya, aka ɗora musu suka yadda za su bar, amma an ce daga baya sun musulunta.
ومثله قوله وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
Eh, wace wannan ayar.
Ila qawlihi.
تفعلوا ولن تفعلوا.
Fa in lam taf'alu, in ba ku iya ba, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba.
فأخبرهم أنهم لا يفعلون كما كان.
Eh, ba su labari ba za su iya ba kama kana, kamar yadda ya kasance din.
وهذه الآية
Adkhalu fi babil ikhbari anil gaibi.
أدخل عن الغيب.
Wannan aya tana cikin babun ba da labari akan abin da yake rufe bai zo ba.
ولكن فيها من التعجيز ما
Fillati qabla ajizi, wato gajiyarwa, ma fillati qablaha, irin wanda yake cikin wacce take gabanta, ita ma akwai ta'ajizin a cikinta.
فصل. ومنها روعة التي تلحق قلوب السميع
Sami'i sami'ihi wa asma'ahum inda sama'ihi. Akwai magana ta rau'a, shine kwarne yake da ita, allazi talhaqu quluba sami'ihi, wanda ke samun zukatan masu sauraro, wa asma'ahum, kuma da kuma wato kunnuwan su ji, inda sama'ihi, ya jin sauraron Qur'ani.
والهيبة التي تأتي
Tarihim inda tilawatihi, da kuma kwarjinin da yake bujiro musu inda tilawatihi, wajen lokacin karanta shi, wata halihi, saboda ƙarfin halin Ƙur'ani, wa ina fati haɗarihi, da kuma girman al'amuransa.
وهي على
Alal mukazzibina bihi a'zamu, ita abu sa masu ƙaryata Alƙur'ani ta fi girma, shi wannan rau'ar da ake samu da kuma haiba, wannan kwarjinin.
حتى كانوا يستسهلون
Sama'ahu, suka zo suna wato jin nauyin saurarensa.
ويزيدهم
Nufura, ko yana ƙara musu guje masa.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
يودون انقطاعه.
Likarahatihim lahu, suna fatan yankewar karatun Alƙur'ani, likarahatihim lahu, saboda ƙin da suke masa.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka ne annabi mai tsira da mutum Allah ya ce, innal qur'ana sa'abun mustas'abun alaman karihahu. Qur'ani mai wahala ne, mustas'abun ko mai wahalarwa ne ga wanda yake kinsa.
وهو الحكم.
Shi hakamu ne Qur'ani, wato alkali ne.
وأما المؤمنون فلا تزال روعته به وهيبته إياه مع تلاوته
bihi. Tulihi injizaba.
انجذابه.
Wata kusibahu hashashata limaili qalbihi ilaihi wa tasdiqihi bihi. Sai ce saboda haka Qur'ani shi hakamu ne, alkali ne. Wa ammal mu'minu, amma shi mumini wanda ya ba da gaskiya, fala tazalu rawatuhu bihi, wannan rawar ta Qur'ani, wannan kwarjinin, wa haibatuhu, da dai kwarjinin, iyahu, gare shi, shi mumini, ma tilawatihi, tare da karanta shi, tulihi injizaban, tana ba shi jawuwa, sai kama a angiza mutum abu sai ta ja shi, wata kusibuhu hashashata, kuma sai ta tsururo ta masa, samun masa da nishaɗi, limaili kalbihi ilaihi, saboda karkatar zuciyarsa ga Qur'anin, wata sadiqihi bihi, da kuma gaskata shi da yi.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce, sha'irra minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum
الذين يخشون ربهم
summa talina juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah.
قلوبهم إلى ذكر
Yasa ga tsika jikin tana tashi, fatar ta wani iri daban in ana karanta Qur'ani din. Mu'mini haka suke samu.
وقال لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته.
Ya ce da ran zabale, to la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. So da kwarjininsa da za a saukar wa dutse shi sai ya da kamar niƙaƙƙen kwalli.
ويدل على أن هذا شيء خص به أنه يؤتري من لا يفهم
Ya ce ma'anihi. Wato wannan yana nuna cewa wannan al'amarin hussa bihi, an keɓanci Ƙur'ani da shi, annahu ya atari man la yafhamu ma'ani.
Mimman bakaita.
Mimma Mimma bakaita, akan me kake kuka?
Mimma. قال
Qala lishaja, saboda farin ciki, farin ciki wan nazmi.
Eh, nazmi.
Da kuma irin zubin magana da take ciki, shi sa ya kama kuka.
Wa hadhihi rawatun.
Hazihi rawatu qad tara jama'atun qabla al-islam wa ba'dahu. Wannan rawar haka ta bujuro jama'atan, wata jama'ar qabla al-islam wa ba'dahu, kafin musulunci da bayan musulunci ma, kafin su musulunta. Da awwal wahalatin, a cikin sa akwai wanda ya musulunta ya miƙa wuya ta wato farkon farawa, shine awwal wahalatin. Wa amana bihi, kuma ba da gaskiya da shi. Man kafara, wani kuma a ciki wanda ya kafarta bai karɓa ba. Kuma Allah ce yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira, da shi yake shirye waɗansu kuma ya ɓadda su da Qur'ani.
فحكي في الصحيح.
An kaito labari a cikin ingantaccen magana.
عن جبير بن مطعم.
bin Mud'imin. An karɓo daga Jubairu dan Mudi'imin.
قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور.
Biduri. Yace na ji manzo Allah mai tsira da wancan Allah a sallar magarba yana karanta wa duri wa kitabi masdur.
فلما بلغ هذه الآية.
Yayin da ya je wannan ayar, am khuliqu min ghairi shay'in humul khaliquna, ila qawlihi al musaydiruna, kada kalbi an ya ira lil islam, sai zuciyata ta kamar ta tashi ta shiga musulunci. Laba ije yi sai ya ji ana sai ji kamar ya musulunta a lokacin.
وفي رواية.
A wata rawaya kuma cewa ya yi ma wa qarar islamu fi qalbi, wannan shine farkon abin da musulunci ya shiga zuciyata.
وذلك أول
Yana ji wani sai dinga ceto, a ƙarshe sai da ya je musulunta din.
وعن عتبة بن
Rabi'ata, an karɓo daga Utubata ɗan Rabi'a.
أنه كلم نبي صلى الله عليه
Annabiya kallama annabiya sallallahu alaihi wasallam fi ma ja'a bihi. Eh, yayi wa annabi mai tsira da wancan magana cikin abin da ya zo da shi min khilafi qaumihi, na sabanin jama'arsa, ya zo da abin da ya saba wa al'ummarsa.
خلاف قومه.
Eh, sabanin jama'arsa, ya zo da abu ba abin da suke kai ba.
فتلا عليهم.
Sai ya karanta musu Hamim Fussilat zuwa faɗarsa maɗaukaki, sa'iqata misla sa'iqati adin wa samuda. Eh.
فأمسك عتبة بيده على في النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Utubata ya sa hannunsa ya rufe bakin annabi mai tsira da munshin Allah.
وناشده.
Da rahima, yi masa magiya akan zumunci, an ya kuffa, ya rufe bakin sai dakatar da karatun. Na haɗa ka da girman zumuncin da yake tsakaninmu, ka ja bakin ka kai shiru da Allah ka daina.
وفي رواية.
A wata riwaya kuma.
فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ.
Sai manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya shiga yana karantawa.
وعتبة
Musgin. Shi ko Utubatu musgin, ina mai sauraro.
ملك يديه.
Mulkin yadaihi khalfa zahrihi, yana mai da hannayensa baya.
معتمد عليه.
Mutamidan alaiha, wato yana dogaro da ita, aka ya koma baya. Hatta ta ila sajadati, har sai da ije sajada. Fa sajada nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzala mai tsira da wancan Allah shi kuma ya sujada.
وقام عتبة لا يدري
Bima yuraji'uhu. Sai Utuba ta shiga sanda mai kuma zai iya muraja'ar annabi alaihi, me zai ce masa, me za su tattauna.
ورجع إلى أهله.
Sai koma gurin ahalinsa.
ولم يخرج
La qaumihi, bai sake fitowa cikin mutanensa ba.
حتى
A tauhu, har sai da suka zo gida suka same su, wani kwana biyu lafiya?
فأعتذرهم.
Sai a tazara lahum, sai kafa musu uzuri ga dalilin da yasa zai ce.
وقال والله لقد
Lamani bi kalami.
في كلامي.
Na rantse da Allah ya zantar da ni da zancen da sami ad'u zinaya bi mislihi qaddu.
والله ما بمثله قط.
Da ɗai kunnuwa na ba su taɓa jin kwatankwacinsa ba.
فما دريت.
Ma a ƙulu lahu, ba kuma san me zan iya ce masa ba. Yasa kawai na komo gida na ya shigo na rasa yadda zan yi.
وقد حكي عن غير واحد ممن رام
Mu'aradatahu. An hakaito ba daga mutum ɗaya ba, mimman rama mu'aradatahu, wanda ya nufin mu'arada Qur'ani, wato ya ja shi ma ya zo da kwatankwacinsa.
أنه
Itarat rawatun wa haibatun, rawatun wa haibatun. Wato wannan rau'ar ta Qur'ani da kuma wannan kwarjinin sai ya bujuro masa, kaffa biha an zalika, da wannan haibar sai ya kame gabaran cewa zai iya ja da Qur'ani din.
حكي أن ابن
Ibn al-Muqaffa'i talaba zalika.
طلب ذلك.
Abdullahi ibn al-Muqaffa sai na cikin marubuta na Bani al-Abbas, ya san larabci sosai, har shi ya fito da sabuwar hanya ta rubutu wadda kwanaye suke rubutu a kanta. To lokacin da kwarewar ta je ta zo, talaba zalika, sai yake jin a ransa tunda ya fito da sabuwar hanya ta rubutu da insha'i da rubuta diwani na mulki, to zai iya wato kwaikwayon Ƙur'ani. Ya nemi aka wara wani nemi wa shara'a fihi, kuma ya shiga ya fara. Famar rabi sabiyin, sai wuce wani yaro ya ƙara'u, yana karanta wakila ya ardula ma ake ma ake. Yana jin wannan, faraja'a, Sai ya koma gida, fama hama amila, sai ya shafe da ya goge abin da ya din.
فرجع. وقال أشهد أن
Haza la yu'aradu, shi na rantse da Allah wannan ba za a iya kwatanta shi ba, wani ya ja ya ce zo da irinsa. Kuma huwa min kalamil bashari, Wannan ba zancen dan adam ba ne.
بشر. وكان من أفصح أهل
Hali wakatihi, yana cikin mafi fasahar mutanen zamaninsa, marubuci ne sosai shi Abdullahi ibn al-Muqaffa. Sabuwar hanya ya fito da ita ta rubutun diwani. Na malami ne da karatu, shine wanda na taɓa ba da labarin cewa in ya dawo daga ofis ɗinsa wajen rubutu, akwai wani gida da yake zama a ƙarƙashin katangar haka, in yamma ta yana hutawa. To ranar sai ya ji an mai gidan ya ɗaga gidan zai sayar. To sai ya ga cewa ya tambaye shi nawa ne, ai ya taɓa sirrinsa, bai kamata ba ya tambaye shi, kamata ba in ya tambaye shi mai isa za ka yayi tahassus. Musulunci ko an hana tahassus, ba ma tajassus ba. Tahassus shine ka binciki halin mutum don ka gane ka taimake shi, shi ma ba a yadda ba, balle mutum ya tsegumi iji kawai. So da ka yi kasa cewa me ya same ka za ka sai da gidanka, sai shi a faɗi ƙimar gidan. Aka faɗi ƙimar gidan, sai ya siya sai dan yi a kan kwatankwacinta. Suja bi za'amihi alamin waliha, da rayawarsa zai yi saƙa alamin waliha akan wato masaƙarta, irin yadda mai saƙa yake yi ɗin nan, ya sa war masaƙa ya jera zaransa, ya sa a kusa da allera, yana yi shine minwal. To sai ce zai saƙa ayoyi kamar yadda suratul ikhlas take.
Take sai qala fa'tarani
Minhu khashiyatun wa riqatun, sai tsoro da kuma riƙa ta alƙur'ani, wato yadda ƙur'ani yake da kalmomi wanda suke kasan akwai riƙa, akwai hushuna. In za ka yi magana, in za ka yi alfahari da yabo, to alfazin hashina ake amfani da su saboda jarumta da nuna an fi ƙarfin mutane. Ko baharin waƙar ma irinsa ake. Za ka in ka kalli waƙoƙin an tarata ɗan Shaddad, za ga duk irin wannan ne a ciki, hatta baharin da yake amfani da shi za ka ji cewa bahari ne mai ƙarfi, ana sona maka wanda suka isa ne. To idan kuma ana so a yi magana wacce za a kwantar maka da hankali a kuma burge ka, to alfazin raƙiƙa ake amfani da su, wato masu laushi marasa kauri. To dai sai ji ita suratul ikhlas tana da wannan, da irin abubuwan da ya dinga faɗa, kul huwallahu ahad, huwa ke mubtada ne, Allahu ma mubtada ne, ahadun kuma khabar ne, sannan Allahu mubtada ne, as-samad kuma khabar ne, shi kuma ya zo da al litakhasis. Daga jin wannan sai ba zai iya ba.
Hamalanni ala taubati wal ibana wal inabati.
حملتني على توبة والإنابة.
Sai wannan ya ɗauke shi zuwa tuba wal inabati da kuma komawa ga Allah. Yace ba zai iya ba, sai ya haƙura.
فصل.
Ina ga mu tsaya haka ko? Ko da yake da ɗan sauran lokaci ko? To mu je. Shi a kila ya ardula ima ake wa ya sama'u aqali ɗin nan magana ce fa mai yawa a cikin sa da yake asal larabcin ya firgita ai.
Yau. Eh. Okay. Eh.
Ibla'i wa aqali ma'auni ne na gwanintar larabci, da kuma ya ardu wa ya sama'u ba waccan saman yake nufi ba, a wannan girgije kuma yake nufi.
Eh. Eh.
Akwai wajen abu guda 12 ne na burgewa na gwaninta da Ubangiji ya jera a cikin ayoyin. Yasa wanda yaji yana ji ya ce a'a, wannan bayan za a iya kwaikwayon wannan maganar ambata shine.
Eh.
Ya ban yi alkawari ba dai.
Eh.
Eh, shine, amma akwai buƙatar fidda irin su ɗin.
Eh.
Akwai buƙatar fidda su ɗin don a dinga samun zauƙin na ƙur'ani saboda yanayin zamani. Ana tafiya sai ga an waye gari mutane ba san ma me ake ba kuma.
Gaskiya ne.
Sai mai ingantaccen karatu ya koma gefe ɗaya ya ɗan jabu kuma zo ya yaɗa nasa. Kuma mutane suna da buƙatar karatun sai su ɗau ɗan jabun kuma.
Gaskiya.
Shine Allah ya taimake mu dai.
Amin. Musamman masu karatu yanzu gaskiya. Faslun. Wa min wujuhi ijazihi ma'dudatin kaunuhu ayatan baqiyatan wala ta'damu.
La tu'damu ma baqiyati duniya. Wato daga cikin fuskokin ijaz na Qur'ani al-ma'dudata a bakirgawa shine kaunuhu ayatan baqiyatan. Kasancewar Qur'ani aya ce wanzajiya. La tu'damu, ba a rasa ta ma baqiyati duniya. Muddar duniya tana nan. Ma'a takaffulillahi bi hibzihi, tare da wato dan Ubangiji yayi alƙawarin kare shi, ya ɗauki gaban gabara na kare shi.
Takaffulillahi ta'ala bi hibzihi. Faqala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Inna nahnu zikra wa inna lahu lahafizun. To wannan da ya faɗa shi kenan, Qur'ani ba zai gushe ba.
Wa qala la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Wala min khalfi, ya kai shi la atil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ba abin da zai iya shiga cikin sa ya bata shi.
Wasairu mu'jizatil anbiya'i in qabat bi'inqida'i awqatihim
Bin qidaya awqatiha, sauran mu'jizojin annabawa sun kare ne bin qidaya awqatiha, da karewar lokatansu.
ولم يبق إلا خبرها.
Khabaruha, babu abin da ya ragu sai labari. Sai dai a ce maka an yi kaza, ka ji labari, magana ta wuce.
والقرآن والقرآن العزيز باهرة باهرة
Al-azizu, shi ko Qur'ani buwayayye, albahiratu ayatuhu, ayoyinsa su ne masu rinjaye.
آياته الظاهرة إعجازه
Mu'jizatuhu, mu'jizojinsa kuma a fili suke.
على ما كان عليه اليوم
Kana alaihi al-yawma, akan yanda yake da shi yau.
مدة 500 عام و35 سنة.
Wasu mi'ati amin wa 35 sana, wato a zamaninsa kenan shekara 535. Li awwali nuzulihi ila waqtina haza.
أول نزوله إلى وقتنا هذا.
Eh, daga farkon saukarsa zuwa yau. To gashi kuma yanzu su ma an taho har zuwa yanzu.
إيه.
Dabbamamme ne. Yanzu lokacin da aka yi rigima Maitatsine a garin nan, wani zai ɗauka ƙur'ani zai sake tashi. So da lokacin ai duk abin da ake so so ake aje an ce an kashe mai karatun ƙur'ani, ko ba haka ake ba?
إيه.
Yayin da aka ga masu karatu faffaffa a bubbuge a ƙone, ka ji mutum yana cewa ba zan bar guri, ba zan dawo guri kaza ba sai an kashe shegen malamin nan.
إيه. إيه.
Haka fa abu ya dawo, kowa ya ɗauka shi ke din aka ce ga mai karatu a bubbuge shi kurin jama'a su taru. Amma da Ubangiji mai abin shi kenan abin ya wuce. Sai kuma aka zo duk makarantu da ake na tsangaya suka yi rauni, sai kuma Allah ya taso waɗansu. Yanzu makarantun tafizul Qur'ani ba za ka iya irga su ba. Ko har bai cewa kurin ake te kuma ƙananan yara. Lokaci ɗaya sai a yaye mutum 1000 a makaranta ɗaya, kullum a cikin wannan ake. Kaga ya sake tasowa ba kuma inda za a yi.
Sannan duk wanda ya taɓa shi, wani sai maganinsa. Ina jin akwai shekarar da aka yi a cikin watan Rajab ne, wanda aka je aka dinga kama makarantu a wa'insu jihohi, aka dinga zuwa ana korar ɗalibai, ana kama malaman. Har na yi magana na ce dai ƙur'ani ne, Ubangiji ba zai bar maganan nan ba. Ai ba na jin an yi cikakken wata 2 sai da Allah ya rufe dukkan jami'a take duniya gaba ɗaya, ya rufe duk kasuwanni, ya rufe tashoshin jiragen sama da na ƙasa, ya rufe hotel-hotel duk saboda wannan ƙur'anin, wannan korona Allah ya kata, sai da aka nuna kowa iyakarsa. Ƙur'anin aka taɓa wannan da aka yi, na ce ni ban san haka Allah zai, amma na tabbatar in dai Allah ne wallahi sai ya mai da martani, kuma ya mai da martanin da ya wuce hankalin duk ɗan adam, kuma ko yau ko gobe ne sake masa wallahi sai ya fiye da haka. Tun da ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, to ba wanda ya sai taɓa ƙur'ani. Sannan su kuma masu karanta ƙur'ani kuma yanzu su ba su daina addu'a ba, ba su daina ba tun daga wannan. Wannan muka haɗu da shi a Madina a Idal Asar, mun yi sallah daga waje, muna so za mu shiga baki'a, sai ya gane izo, muka gaisa, sai mun ji maganganun da ke akan ƙur'ani. Sai wannan ranar, a wannan ranar malamin da aka yi haka almajiransa a wannan ranar sun yi saukar ƙur'ani ta fi 300. Almajiransa na wata ɓangare a jihar Kano, su ba a jihar Kano aka yi abin ba, amma a rana ɗaya sai suke saukar ƙur'ani 900. Na san yaran da ba kowane ɗayansu sai da ya sun so 300,000, kuma har yanzu ba su daina ba, saboda kishin ƙur'anin yi suke ta yi kura. Wanda duk yake da hannu a cikin wannan abin, to sai dai kuma Allah fa, dan ba za su fasa ba. Akwai malamin da aka yi irin wannan, aka fatattake suka fita a guje. Malamin zuciyarsa ta buga, ya ce yanzu ƙur'anin aka yi wa haka. Daga zuwa a fito da shi a je makabarta, da yake duk hafizai ne a kewaye, kafin a fito da ga zuwa makabarta wala sai da suka a garin nan sai da suka sauka 30. Saboda in ka fusata hafizi, to da ba abin da zai bashi kwanciyar hankali sai kawai fito ya ta karatun yana ta yana ta, to sannan zuciya za ta kwanta. Sai suka sauka 30 akan wannan. Guda wanda zai samu taba Qur'ani. Sannan ga masu yin abubuwan yanzu, ko bana na san Laraba ta ƙarshen Sha'aban akwai makarantar da suke yaye ɗalibai kamar 800, amma ba fa masu sauka ba. Za a samu kamar 500 sun yi saukar satuni da tun daga bakar hannasi ba da a rubuce allo sun sauka. Za a samu kamar 200 kowane ya karya takarda ya rubuta ƙur'ani hizifi 60. To irinsu ake duk shekara sai an yaye irin wa'annan. Wanda shi malamin Allah ya masa rasuwa, amma yanzu ɗansa shine ya gaji wannan gurbin, ana nan ana yi. To haka ƙur'ani yake.
Hujjatuhu qahiratun.
Mai hujjarsa, hujjatuhu qahira, hujjarsa mai rinjaye ce, wa mu'aradatuhu mumtani'a, kuma kwaikwayensa wato abu ne da ba zai yiwu ba.
Wa asaru kulluha ta'ifa.
Ahlul bayani al asaru kulluha tafihatun. Ahlul bayani a asar asabuha isarun fihina, wato iskar ɗafiha, wato sama sama take, kamar ka ɗora ƙwarya haka ko sakaina a kan kogi, yana mai wani nauyi zai yi a wajen ahalin bayani da za ka yi haka za su gan kashe keke. Wa hamalata ilmin lisan, da ma'abota ilimin harshen larabci, himmatul balagati fursanil kalami, da shugabannin balaga da kuma wato duwatsu a wajen zance. Waje habizatul bara'a, da kuma jahabiza jam'u jihbiz, wato shine sadauki na wato kera magana.
To wa mulhidun
fihim kasirun, mulhidi mai musu kuma mai munkari a cikin su kasirun masu yawa ne.
Wal mu'adi
Da shari'a atidu, mai kuma kin shari'ar atidun, wato mai makami ne.
Fama minhum man ata bi shay'in
Yusar fi mu'aradatihi, A cikinsu ba wanda ya zo da wani abu da aka taɓa yusaru aka taɓa samu fi mu'aradatihi wajen kwaikwayon Qur'ani ya ja da shi.
ولا ألف كلمتين
Fi munaqadatihi, ko ya hau hau da kalmomi guda biyu kawai ya ta'alifin su fi munaqadatihi cikin warware Qur'ani.
ولا قدر فيه على
Madanin sahihi, ko bai sami ikon wato masoka ingantacciya ba.
ولا قدح متكلف
Kadifu min zini bi zalika la bi zandin shahihi.
لحنه
Wanda yake almutakallif, wanda ya kallafa wa kansa ya yi ƙoƙari wato ya suka, ba abin da ya sai labi zandin shahi, sai kurin taɓewa da i. Kamar zandi shine kamar a ce wato itace wanda ake hura wuta da shi. A nan guri na nufin ba abin da ya samu, da abin da ya rubuta ba wanda zai gane cewa na abin wani mai ma'ana ne kurin.
إلا بذنب شيخ بل مأسور عن كل من
Balil ma'asur an kulle man rama zalika ilqa'uhu fil ajzi bi yadayhi. Abinda aka taba samu daga duk wanda yi nufin yi wa Qur'ani wannan, ilqa'uhu fil ajzi bi yadayhi, sai ya jefa shi a cikin gaji, wato gajiyawa, ya daure hannunsa ya jefa shi. Wannan kusu ala aqibai, kuma sai ya kai da kafarsa, sai ya gudu, ba zai samu dama ba. Qur'ani wasa ne kawai. Mu'adi li shari'ati, wato mai makami ne, mayaki, yana da training sosai na harshen Larabci, amma ina yasa ne zo yana fagan-fagantinsa da an ji sai ce wani ai shirman wofi yake. Yanzu wannan wani bature ko na Amerika ne yake sukan ayoyin mirasi, sai kaga kallon sa kurin ake. In ka kalli Qur'ani, ka kalli bayanin da ya sai ga usul na abin na maganar gadan nawa ne? Ai shida ne ko usul. Al-asl al-awwalu shine an-nisfu, ya faɗi nisfi. Sai kuma al-asl sani shine ar-rubu'u, al-asl salis shine as-sumunu, sannan al-asl rabi'u ko shine sulusan, sai kuma sulusi, sai kuma sudusi. Su ne duk ƙur'ani ya faɗa, duk abin da za a yi a duniya na gado a wannan ne. Kuma a cikin wa'annan ayoyin ya fidda ta'asibi, ya fidda farda, fardu. Duk wanda bai san wato alhajabu, alhajibu min almahajubi ba, bai san fardu da kuma asibci ba, to la yajuzu lahu an yaftiya fil fara'id, amma zai sa baki a cikin gado ba, to bai sani ba. Sannan a zo a ce shi nisfu shine al-asl al-awwalu, nasibu man, mutum nawa ne? Sai ka san su, mutum nawa ne suke samun nisfi, mutum nawa ne a magada suke samun sulusani, mutum nawa ne suke samun sulusi, mutum nawa ne suke samun sudusi, mutum nawa ne suke samun sulusani. Da sai an fidda su daki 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 daki. Sannan ya ake hajabi da naƙadi, hajabu isƙaɗin da hajabu naƙalin. To duk iya wannan ayoyi ne ka ga yadda aka dinga yi, inda za ka ga inda ake aulu, ka ga mas'ala garrawiya, ka zo ka ga mas'ala himariya. To kaga iya wa'annan ayoyi, kuma shi da bai san me ake ba sai ɗauka shiriri ta ce wai zai suka ce ina kai isa kai ka tunkari wannan abun kai kwai irin ma na kadangarwa. In katon dutse falala ya faɗo masa ko gansa ma a yi, in shi ya faɗo dutse shi kenan. Ƙur'ani dutse, duk wanda ya karo da shi, shi zai faɗi. Amin. Sai an nutsu mana. In ka kalli ayar kalala sai ga masu abin nan ɗinta tana ta rikicewa mutane. In ru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'un fi sulusi. Yazo kuma can ƙarshen sura, yastafidunaka qulillahu yutikum fil kalala in ru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun Ko? Sai ce falaha nisfu. Sai ce wa yarisuha. Ya faɗi ta ga nata da farilla shi ko da ta'asibi. Duk ya dinga wato kaga wanda bai gane ba sai ya kasa dai gane wa'yancan da ya ce li kulli wahidin minhum wasudusu in kanu aksara min zalika fahum shuraka'un fi sulusi, me bambancin su da wa'yannan? Ka gani? To a nan mutane suke samun matsala. Kaga waccan ta tsakiyar tana magana ne akan yan uwa li ummai wanda uwa ɗaya suka haɗa da mai gado da wanda ya mutu din. To wannan shine in mutum ɗaya ne sai a bashi 1/6. In kuma sun wuce ɗaya, shi kuma a rabon gado jam'i ba irin ba uku ba ne a gado. A ilimin rabon gado ba a cewa sai mutum sun kai uku. Daga an samu mutum biyu shi a rabon gado jam'i ne. Saboda haka hukuncin jama'a za a ba su, shuraka'un fi sulusi. Kaga yan uwa uwa ɗaya kenan furin su ake ba wannan. To ana kaga aka samu mas'ala himariya, sai na Usman Umar yayi istihsan. Mas'ala istihsan ne a ciki. Aka zo aka yi mutuwa, aka zo aka raba, ga miji ya sami nasa kasan nisifi, sannan ga uwa ta samu sudisi, ga 'yan uwa lu'umai sun sami sulusi, sai zama a cikin kashi shida lissafi ya tafi ba ko ɗaya. Asibai ba su da ko zare. Sai suka ce suna Umar radiyallahu anhu har ba abana himara, kaddara ba haifinmu ba jaki ne ba shi, alasna min ummin wahida, ba uwanmu ɗaya ba, sai shi kenan ku haɗu wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ku haɗu da uwan uwa wanda kuke uwa ɗaya, a ba ku wani rabon ku raba, in ba haka ba ko zare ba za su samu ba. Ita ce mas'ala himariya, ita ce mushtaraka fil irs. To shine Qur'ani ba wasa ba ne ba. Ha, Allah ya hore mana saninsa, hore mana saninsa. Shine ayatullahi kenan al-maqru'a, wadda ake son tunani akan ta dan ka gane. Ka gane me ake so a ce, yaya bayanin yake, me ake so a fahimta. Sai da shi mutum zai gane lallai Qur'ani iyaka ne. Sannan kuma shine ya kiyaye harshen Larabci har zuwa yau. Sannan ya sa Larabcin ya zama wato mai yauƙi mare. Saboda shi Qur'ani duk harshen da Allah ya saukar da wahayi a ciki, to ana iya ɗaukansa cewa babban harshe ne ya fi sauran. Sai masana suka ce a'a, ba zai iya birge duniya ba kuma ya zama ya dawwama, saboda harshe ne na ƙabilanci. Ƙur'ani wahayin a iya ƙabila ya sauka, a iyakansa za su tsaya, ƙabila tana ƙarewa shi kenan, ko a wani zamani ne, zamani na wuce. Amma shi Ƙur'ani sai aka ce alami ne, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ko ba arsalnaka ka fatan linnasi. Saboda haka da Balarabe da Bature da waye duk harshen su ne. Saboda haka yake da yauki da budewa, kowa sai ya saki jiki karatu. Saboda haka ya buɗe kofofinsa, ya buɗe kirjinsa, ya karɓi kowa da kowa. Yanzu in ka duba shi ba ya yawa Balarabe ba ne, amma saboda Qur'ani ka ga abin da a yaman wato faka a karanahu ya fi ƙarfin duk wanda ya zamani da shi. Wa ya manya a ba da ilawul qiyamatu wanda zai zo bayan sa ya fi ƙarfin sa. Amma ba Balarabe ba ne, kaga abin da ya rubuta alkitabu. In malaman nawa kace alkitab, to ba sa nufin komai sai littafin Sibawai. In malaman tafsiri suka ce alkitab, alqur'ani kawai suke nufi. Malaman hadisi suka ce alkitab, sahihul Bukhari suke nufi. To haka yi. Ka kalli nan ƙasar, ka kalli Shu Abdullahi Dan Fodiyo, ka kalli rubutun da i ba Balarabe ba ne. In ka kalli Albahar Muhit wanda ya rubuta baiti 4400 ɗoriya akan nahau da sarf. Ka duba ka ga yadda ya zo rubuta littafi akan ilmu tasrif, Alhisnur Rasin. Ka zo ka ga tafsirin da ya ta'wili fi ma'ani tanzili. In ka kalle shi kaga ba Balarabe ba ne, amma saboda harshen ya buɗe ƙofofinsa, kowa izo ya shiga dan nasa ne. Kuma ibadarka ba za ta yi ba sai da wani harshen. Saboda ka Larabci zamana saukar Ƙur'ani a cikinsa ita ce ta sa shi Ya bambanta da sauran harasa, domin sauran harasa na ƙabilanci ne. Sannan na iya wani lokaci, wannan ko ilamul qiyamati, kuma kowa yana da ruwa da shi, shi yasa ke ci gaba da tafiya kuma ba zai mutu ba. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya suka zauna suka yi rubutunsu na son zuciya, suka ce wai Larabci mutuwa zai. To sai Birmingham University ita kuma ta zauna ta yi research ɗinta da gaskiya, aka sa masu bincike suka yi, sai suka ce Turanci nan da ƙarshen ƙarni na 21 mutuwa zai, Faransanci ma haka mutuwa zai, Larabci ne ba zai mutu ba. Saboda ba zai mutu ba, saboda yana da wa'yansu mechanism a jikinsu wanda suke ƙara raya shi. In ka ɗauki ishtiqaq as-sagir, ya ishe ka isara. Ka ɗauki al-ishtiqaqul kabir. In ka ɗauki as-sagir, ka ɗauki kalmar darbu, duka, sai ka narka ta ka fitar da daraba ya doka, sai ka fitar da idrib yana duka, sai ka fitar da idrib doki, sai ka fitar da darib mai dukan, sai ka fitar da madrub wanda aka doka, sai ka fitar da madrab wani abin da aka doka, sai ka fitar da midrab abin da ake duka da shi, sai ka fitar da darrabu mai yawan duka, sai ka fitar da tadaraba yayi alayen zai yi duka, sai ka fitar duk gasu nan. Kalma ɗaya sai ka fitar da wajen abu guda 10. To saboda ka Larabci da yake da wannan ba zai mutu ba. To sai kuma istiqaqi kabir, shine wanda yake da wake da ataqallubatu sit, yake maimaituwa su shida. Kamar in ka zo shi ka ce ƙawala, ƙala, ƙahun wawan lamun, ka ƙawala. Me take nufi? Shine abu mai ƙarfi da motsawa. In za ka yi magana, harshenka ne da ganɗarka da wa'yansu a suke motsawa. Da aunawa za a yi, za ka ga abin da kake ba ƙarami ba ne. Shi yasa spectrogram, abin da yake auna magana, za ka ga ya fitar da amplitude in kana magana da kuma frequency a cikin magana. So daga ƙarfi ne da ita ƙawala. To sai kuma ka zo ka ce waƙala, la waƙa, sai ka fadda iri shida. Shi sa Annabi alaihi salam yake cewa la akulu min da'ami illa ma luwiqa, ba na cin abinci sai ma luwiqa. Waccan kalmar uku ita aka canja. Saboda ka duk abin da ka tattara sai ya koma wajen wannan motsin da harkar da ƙarfi. Ko me ya shiga ciki, ko wani irin canji kai masa, sai ya zama haka. Saboda haka idan bakon abu ya shigo cikin Larabci, sai su kalle shi, me aikinsa, me fa'idarsa, me ɗabi'arsa, me kamanninsa, sai su ɗauko irin wa'annan sai su haɗa, sai su ba shi suna. Shi yasa za ka ga jirgin ruwa kaɗai yana da suna ya fi 800. 800. To saboda wannan abin shine ake kira al-ishqaqul kabir. Yanzu duk kalmar da ta zo akwai jimun da nunu, to rufi take nufi.
To.
Rufi. Shi yasa ake cewa jinnu. Jimun wa nunun ne jinnu. Ai ba ma ganin su. Yaron da yake cikin mahaifiyarsa tayi, sunansa janinu. Saboda ba a iya ganin sa. Wa iz antum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Dare in yayi duhu sai a ce jannal lailu. Dare ya duhunta ba a iya gani. To maka Balarabe in ya samu bakon abu sai ya kalli abin, sai ɗauko kalmar zai haɗa, sai ba shi sabon suna. To saboda haka ba zai mutu ba. Saboda waɗannan mechanism ne a jikin suke ƙara raya shi, su fake fitan masa da dukkan halaya ta rayuwa. Da ka shigo da abu shi ke san akwai nahat, shi kuma wanda ake abbreviation, a cire wannan, a cire wannan, ta da kalma guda ɗaya sai ta bada ma'anar da ake so. To duk Ƙur'anin shine yawa wannan Larabci, wannan sani mana sai a ran kalmomi daga wani harshen a sa shi a wato ziga-zigi, a sake masa ƙira, a yi masa zubi kamar yadda maƙerin cakafatan yake yi, sai a sake masa ƙira. To kaga Ƙur'ani ai ya ɗauki irin su mala'ika, irin su istabrak, ka gani duk irin wayannan ba Larabci ba ne, su jahannama ya ɗauko su ya saka shi kenan ya shigar da su. Saboda haka ya buɗe ƙofa ana ta rubutu wa'annan su wa'annan su wa'annan su. Sannan ga shi da taska ya faɗi.
Taska ce da shi. In ka ɗauki abu guda ɗaya yanzu kamar sheƙa ta tsuntsu ko? Ai kaga wanda aka yi ta a jikin bango sunanta daban a Larabci, wadda aka yi ta cikin kogon dutse sunanta daban, wadda tsuntsu yi ta a jikin bishiya a rataye sunanta daban, wadda aka yi ta a ƙasa yake shi ma sunansa daban. In ka zo laushi, laushin shimfiɗa daban ike, laushin nama daban ike, laushin baka daban ike, laushin magana daban, kowane yana da nasu sunan daban. Sai mutum ya ɗauki Larabci a sannan zai gane. Shi san kana da ilimi na sanin luga, wato fiqhul luga, to jama'a za su kasa magana da yawa a gabanka, domin in yayi zai gane cewa wannan gurin ba a nan ake sa wannan ba, guri kaza ake sawa. Eh, to duk Larabci shi ke da wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana mawafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.